Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 56. Kulsum tana ta shiga ta kulle ɗaki take kuka har aka tafi da amarya bata fito ba. Kasancewar jirgi za ta aka raka ta airport kawai aka yi musu rakiyar. Wayanda za su je zaɓa aka yi, Mufi ta so zuwa, mami ta hana ta. Maryam ko dama ba ta niyya ba, sai Anti Farida jin Sabrin ba ta jin daɗi ne sanya Maryam zuwa wajenta. Washe gari garau ta tashi kamar ba ita ba. Tana dining tana cin breakfast ba wani sosai ba. Hanif ɗan Anti Farida ne ya rufe mata ido ta baya, dariya ce tana kamuwa ne shi. Ta ce, tunanin ka zan tsorata ne? Jiyowa gaban ta yana dariya ce, ai na so ki tsorata. To mu je mu yi wasa. Dariya ta yi ta ce, lalle Hanif ni ce ma zan je mu yi wasan ko? Kai wuce, kai wuce ka ban wuri mashiririci. Da maman taka za ku yi wasa, cewar mami. Yana zaro ido ya ce, kudu wannan ce maman ta yarinya da ita? Sai ka ce garin da ba iyaye. Dariya mami je ta ce, kin ga illar wasa da yaro ko? Dukan wasa Sabrin ta kai mishi, yana dariya zille. Tana karkaɗa mai hannu ta ce, za mu haɗe ai. Kasancewar aiki ya baro sanda ya juya Lagos. Sabrin sun fara wayar sosai ta mai da hankalin da take rubutu. Abin kirki yau Alhamis suna jarabawar ta biyar kenan. Tun safe ba ta jin daɗi, haka nan ji ta tafi. Suna cikin jarabawar zazzaɓi ya rufe ta sosai ga ciwon kai. Tun da ta ci samosa a break take jin zuciyar tana tashi kamar za ta yi amai. Haka dai ta shiga jarabawar. Suna tsakar jarabawa ta ji amai ya tunkaro mata, da gudu ta fita bakin kilas ɗin. Ta tsuguna ta dinga kwarara amai. Duk da ba wani abu ta ci sosai ba. Hankali ne ya dawo kanta, uncle ɗinsu duk suka rufan mata suna mata sannu. Ruwa aka miƙa mata goge bakin ta, wani irin jiri ta dinga ji. Uncle Mujahid da yake suna shiri da shi sosai ce, ba ki da lafiya ne? Tunda za ki taho dama Khadija amma kika zo? Gyaɗa mishi kai ta tana hawaye. Ya haƙuri, za ki iya ƙarasa jarabawar? Tana hawaye ta girgiza mishi kai ta ce, ba na gani sosai. Subhanallah, ya bari na mai da ke gida kafin ya je ya samu a mishi alfarma. Ɗaya daga cikin malaman su ya ƙarasa zana mata. Ƙawarta Fadi ta taimaka mata ta riƙe ta har mota wa Uncle Mujahid. Kafin ta juya tana mata Allah ya sauke. Har cikin masarautar ya kai ta, har lokacin kanta yana haɗe da gwiwa tana hawaye. Daga mota zuwa ɓangaren mami ma kasa ƙarasa ta yi. Sai Hadima ce ta taimaka mata. Suna isa da mamaki mami ta kalle ta. Subhanallah, na ga kin da Khadija lafiya? Ta ƙarasa tana rungumo ta, ta ji jikinta da zafi sosai. Ya na ji zafi a jikin naki, waye mai doki? Uncle ɗinmu ne yana waje. To ina jarabawar taki, kin gama? Girgiza kai ta yi. Umarni mami ta ba da malamin da ya kace ya shigo. Bayan shi shigo sun gaisa, mami ta mishi godiya tare da tambayar ya za a yi jarabawar tata. Ya ce ana can ana yi mata. Sannan zuwa gobe ko bata samu damar zuwa ba a samu wata ce ta zana mata. Tunda rashin lafiyar ta kau da komai. Sai ta maida hoton ta kan exam card ɗin. Allah ya sawaƙe. Godiya sosai mami ta wa uncle ɗin. Sai da ta haɗa shi da alkhairi kafin ya koma, ko da ta biyu wajen Sabrin ɗin har ta fara bacci. Shiru mami ta yi tana kallon ta. Sosai ta sha barci, sai kusan ƙarfe 7 ta farka sakamakon aman da ta yi. Sakamakon aman da ta sake ji, da gudu ta miƙe, jiri yana ɗibanta. A falo ta fara duk da ba komai a cikinta. Hajima mami ta sa ta gyara wajen, jikin mami sosai ya sanyi. Kama ta ta maida ta ɗaki. Mufi ta taimaka mata ta wanka. Bayan da ba a yi da ita wata ta abinci take. Mami, jiri nake ji, kaina yana juya min. Rungume ta mami ke tana tofa mata addu'o'i ta ce, ya haƙuri, gobe da safe sai mu je asibiti. Tunda yanzu ba lalle mu samu ganin data ba. Tana tofa mata addu'o'i ta shafa mata. Bacci ne sake ɗauke ta, gyara mata kwanciyar ta mami ke ta shiru tana kallon ta a sanyaye. Gabanta na faɗuwa kar da ciki ne da Sabrin ɗin. Sai yanzu take ganin wasu alamomi na masu ciki a tattare da ita. Duk da bata gazgata ba, zargi ne take.
Kafin ta kalli Mufi ta ce, ki kula da ita idan ta tashi. Ko ruwan ki haɗa mata, ki shirya gobe ki je ki mata jarabawa. Dan samu ko za mu yi mu je asibiti tabbatar ta ci abinci ko da za ta maido shi ɗin. To mami, insha Allah, Mufi ta faɗa. Tana kallon yar uwar ta cike da tausayawa. Washe gari tun da safe mami ta sa ta shirya, duk da jikin nata da ɗan sauƙi, sai dai rashin ƙwarin jikin. Dan yanzu babu zazzaɓi, jirin ma da sauƙi. Direba yana sauke Mufi a bakin gate ɗin school ɗin su, Sabirin ya wuce da su asibiti. Daga ita sai mami. Ta ɗaura kanta a kafaɗar ta tana linshe ido kamar mai bacci. A haka har suka isa asibitin. Duk wani gwaji da ya kamata a yi mata an ɗauki jininta da fitsarinta, wanda alfarman mami ya sanya ba su bi layi ba. Suna zaune a ofis ɗin Darta, Sabirin ta kwanta a gadon wuta suna taɓa hirar Darta ɗin. Wacce take auna ta fito da fara a fuskarta ta kalli mami. Hajiya, wannan babban albishir, gaskiya sai na fara amsar tukuici. Murmushin ƙarfin hali mami ce ta ce, na fara jin tukuici na tukunna, kika sani ko daɗi ya sa na linka miki? Murmushi Darta ce mata, kasancewa babba ce sun san juna da mami har bikin Anwar ta zo. Ta ce, congratulations yar mu, ko ce mu tana da ciki. Wata 3, Allah ya ɗaya ba ya raba lafiya. Ciki, mami ta faɗa ranta a fili ko cewa ta da gaskiyarta. Tana dariya ta ce, gaske mana, duba ki ga takardar. Duba mami ta a fili ta furta, alhamdulillah. Ashe zan ga jinin Anwar nan kusa. Tukuicin ki na musamman ne da ta bani account number. Take mami ce mata transfer 50,000. Godiya kuwa sosai ta zubo ta. Sama sama Sabirin ta ji su ta ga ambaci ciki, wa yake da ciki ta tambayi kanta. Ba ta ce uffan ba har suka fito bayan sun sayi magungunan da aka rubuta. Suka juyo gida. A hanya mami ta ba direba ya amso mata mutumin ta ice cream. Sosai mami ta farin cikin samun cikin na Sabirin, sai dai tana tausaya mata. Haihuwa a ƙarancin shekarunta, duk da su haka suka yi. Amma zamanin su da na yanzu ba ɗaya ba. Musamman Sabirin ɗin da bata san komai ba. Gatar da son jiki da rawanci. Rainon ciki kanshi za ta sha wuya shi bari ya kai ga haihuwa da kuma kula da jariri. Sabirin ɗin bata tambaye ta komai ba. Haka mami bata ce da ita komai ba, dan ta san muddin ta faɗa mata ciki gare ta hankalinta sai ya ƙara tashi. Wani ciwon ma ya ƙaru. Amma gwara ta bari a dabara, idan ta warke sai ta lallashe ta. Maryam da Anti Farida sai maman su Maimon kaɗai ta faɗa wa shiga cikin na Sabirin. Duka sun yi murna, sai dai sun tausaya Sabirin ɗin ko Anwar kin faɗa masa tai. Kulawa ta musamman mami take ba Sabirin. Ita take jinyar ta yanzu. Ta maida ita bedroom ɗinta. Da lokacin shan maganin ta yayi za ta ɓallan mata, sai dai wani irin masifaffen laulayi take. Na azaba, gashi umanci da yake mata. Yau idan ta zazzaɓi da ciwon kai, gobe kuma jiri da hajijiya. Amai kuwa ko ruwan tiyi ta sha sai ta dawo da shi. Duk ta bi ta rame. Idan ciwo ya ishe ta sai dai ta sa kuka tana ita mutuwa za ta yi. Har drip an sa mata don akwai likitan da take zuwa duba lafiyar tata. Maimun kullum wuni take ana jinya, haka Hajja ita ma da ta samu labarin ba ta da lafiya ta kanar ta zo ta duba ta. Maryam ma tana zuwa. Sosai rashin lafiyar ta Sabon yake damun mami, gashi laulayi ne babu magani. Sai dai Allah ya yi lokacin tsayawar nasa. Tuno da yadda mom take laulayi ne ita ma don cikinta yana ƙarami sai an kawo ta Yola saboda jinya kafin daga baya ta warke. Ya sanya mami ganowa Sabirin ɗin gado ce kenan. Yau ma tana kwance a falo duk ta rame. Ta kwanta idan ta sama kamar mai bacci Anwar ya shigo. Tana jin shi ta kamar mai bacci don gabaki ɗaya ya ɓata mata rai. Ta ciwon da take kamar ta mutu. Yanzu ma sati da zuwan sa asibiti amma bai duba ta ba. Suna cikin gaisa da mami tana mai sanda zuwa ta ji amai. Ba shiri ta miƙe ta hanyar banɗaki, kafin ma ta ƙarasa ta durƙushe. Ta fara kwarara aman. Kasancewar ta sha fura ɗazun ya sanya ta yi amai. Sosai hankalin Anwar ya tashi ganin yadda ta rame.
Da ka kalle ta kasan tana shan wuya. Yana ƙarasa wajen ta hankali ta shi kalli mami ya ce, ba ta da lafiya na mami shine baki sanar min ba. Taimaka mata tukunna. Da kanshi ya miƙa da ita, bayan ta gama ya ƙarasa da ita banɗakin ya wanke mata baki da fuska da ƙafafuwa kafin ya kamo hannunta suka fito. Lokacin har an fara gyara wajen. Ɗakin mami ya yi kwantar da ita cike da kula ce, sannu baby na, tun yaushe baki da lafiya? Tana hawaye ta ce, na jima yaya ina jiri tun bikin Surayya. Amma ta ci guda na kwanta. Komai na ci sai na amayar, ga zazzaɓi kullum. Ya dan Allah ka yafe mai idan na mutu. Rungume ta a jikinsa yana girgiza mata kai. Yace, kan na ƙara jin maganar mutuwa bakin ki, insha Allah sai mun ga har ta taɓa kunnen mu. An kai ki asibiti? Gyaɗa mishi kai tai, waye kai ki? Mami, me suka ce yana damun ki? Ni ma ban sani ba, mami suka faɗawa. Kuma kina shan magani tun yaushe kuka je? Gobe sati, kuma kullum sai na sha, har drip ake samu, amma har yanzu ban da lafiya. Ya haƙuri mata su, insha Allah za ki samu sauƙi. Bari gobe mu je na kai ki wani asibitin a duba min lafiyar ki da kyau. Shiru ta yi tana lafiyawa a jikin shi sosai, ta yi kewar da daɗin turaren shi. Har wani lumshe ido take don ta rasa yadda aka yanzu daɗin turaren shi ya ninka mata fiye da da. A haka har wani bacci ya ɗauke ta. Duk yadda ya so ya zame kwantar da ita tana maƙaƙale. A haka mami ta zo ta same su. Harara ta ɓalla mishi ta ce, rashin kunya ce za ka kuma yi? Mami, ita fa ta riƙe ni kin gani. Ya faɗa yana son raba jikin shi ita, amma ta makalkale. Kuma sai ka yi jinya yau tun da dama kai ka jawo cutar. Ni na jawo cutar kuma mami, kamar ya? Yanda je ka ji na faɗa, ta faɗa tana ficewa. Shiru yayi yana nazarin maganar mami kwata-kwata. Tunanin shi ya kasa hasasho mishi abin da maganar mami ke nufi. Lokacin da ta tashi ta ganta a jikin sai ta ji kunya ta lulluɓe ta. A hankali ta zare jikinta. Sannu baby na, ya faɗa cike da kulawa. Kai ta gyaɗa mishi kafin ta miƙe babu ƙwari ta ban ɗaki. Dan yanzu ta ji daɗin jikin nata tunda ta shaki turarensa. Ta ji daɗi sosai. Brush ta ta ɗora alwala a zahar da la'asar da bata yi ba, magarba na shirin zuwa. Hijab ta sanya za ta tada sallah a tsaye, ce za ki iya kuwa a tsaye? Kira mishi kai tai tana kabbara sallah. Yana kallon ta yadda take koma da kamar ba sabon ɗin shi mai rawar kai ba. Tana gama sallar ya kalle ta ce, me kike so ki ci? Turo baki tai tana kau da kai. Magana nake miki Khadija, me kike so ki ci? A shiga wata ce, ba komai. Haba yan mata na, saboda me? Saboda ba ruwana da kai shine ka share ni kafi wata 2 ko magana ba kama. A ran shi ya ce shi dama a ɗan kuturu ba a yabansa sai ya shekara 40 da yatsu. A fili ko ya ce, haba ni kuma ba dai ni ba sarauniya, ni na isa. Ko kallo na fa ba ka yi, to ake kika ce ba kya sona, ba kya son gani na. Shine kai ma ka daina sona ko? Ta faɗa cike da ƙuruciya. Yana ƙara sa da take durƙusa tare da fara goge mata ya ce, ko da a mafarki aka ce miki ba na son ki, to ki tabbatar sheɗan ne ya shiga mafarkin. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Soyayya ki a jini na take baby na, kai ki ƙara tunanin zan daina son ki har abada. Ko da bayan raina da soyayyar ki a raina, kin ji? Yaya da gaske? Yana mata kai yana mata murmushi. Ya ce, ni kuma har yanzu ba kya so na ko? Tana rufe fuska ta ce, ta ma ina son ka fa yayana. Wani irin sanya da ransa yau Sabirin ce da kanta ce tana son shi. Yana murmushi ya ce, to kunyar ta mece ce, kin manta mun riga mun zama ɗaya? Murmushi mami da ta niyyar shigowa ce ta ji yadda suka shirya. Tana sauke ajiyar zuciya ta ce, alhamdulillah. Allah na gode maka da yaran nan suka shirya kansu. In sun samu saɓani ba sai wani ya shiga cikin iyaye ba. Hakan ya tabbatar mata da wannan aure nasu na gyaran zumunci ne ba ɓatawa ba. Allah ya ƙara muku haɗin kai da ƙaunar juna. Ya ba ku zira ɗaya ba, mami ta faɗa tana komawa. Ranar da Anwara ta sallah a ɗakin mami ne. Yana mata kalamai masu daɗi da labarin halin da ya shiga na kewarta. Dariya ta dinga yi ta ce, ya ashe ta maza kai. Yana dariya shi ma ce, imana ina ni ina iya zuciya da sarauniyar matan kaf duniya. Ayin faɗa miki da an sake wata 2 makabarta, salamu alaikum.
Kin san tunda kika ce ba kya sona kika caza mun kai. Dariya ta kwashe da ita har da riƙe ciki ta ce, kai yaya, wai makabarta, salamu alaikum. Mami da ke shigowa jin dariya ta sabayin ɗin wanda rabon da ta ji ta haka har ta manta. A ranta ta ce, kaji yan soyayya, wato ita ma damuwa ce ta hana ta walwala. A fili kuwa cewa ta, to ranka ya daɗe, mai wuri ya dawo, 10 ta yi, kwanciya zami. Yana so ta kai ya fita, yana jin ina mata da bebin nasu za su kwana. Magungunan ta mami ta balla mata ta sha. Ta kwanta, ganin ta kasa bacci ya sa ta ɗauko Ƙur'ani tana tilawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.